To Abuja ma ina amincin yake yanzu? Ba sai wanda Allah ya kare ba. So waɗannan harkoki da suke faruwa akwai tashin hankali. Abin da za a yi na barazana, babu wanda a duniya ban gani.
Idan ba so suke yi Trump abin da aka ce masa Najeriya ta tabbata ba, suna so su sake tabbata domin sun ga wutar ta kwanta, suke so su tada wutar. Wannan duk sharrin wasu daga cikinsu ne. Lalle wannan abin akwai lauje cikin naɗi, kuma ya kamata a binkita shi. Kuma Bola Tinubu, idan ba jin tsoron su yake ba, ya kamata ya kafa kwamiti da shi da gwamnatin Neja. Maye dalilin da suka buɗe, tunda gwamna ya ba da izinin cewa kada kowa ya buɗe makaranta? Me isa suka buɗe idan babu haɗin bakin su? Muna zargin su akwai munafunci don su daɗaɗa wa iyayen gidansu Turawa dai, kuma don su sake tabbatar da cewa eh, ana kashe watan Kiristoci.
Barazanar kawo ma Najeriya farmaki da ƙasar Amerika ke yi na ta ƙara girmama. Domin kuwa a yau ne 23 ga watan Nuwamba na shekara ta 2025 sanatoci a ƙasar Amurka suka kaɗa ƙuri'a domin tantance yiwuwar kawo ma 'yan ta'adda farmaki a arewacin Najeriya, wanda aka samu ƙuri'u mafi rinjaye da suke nuna cewa kawo farmakin shine abu mafi daidai. Wanda a halin da ake ciki a yanzu shawara ta rage zuwa ga shugaban ƙasar Amurka ne da ya ɗauki matakin da ya dace. Inda a nan gida Najeriya malaman addini da ma 'yan siyasa har ma da gama garin al'umma ke ci gaba da tsokaci akan wannan lamari.
Da malamanmu da zuriyarmu, muna roƙon Allah, roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalin an kawo mai laifi gaba gare ku, yayi kisan kai ko ya zalunci, ba za ku bari ya tafi a banza ba. Ba irin yanzu da ake compiling list kowane iri ba, duk laifin ka sai a ce an yafe, ba daidai ba ne. Encouraging wasu ma laifin su ƙara laifi ne, musamman laifin da ya shafi ƙwaya da kisan kai, musamman kisa na ganganci, ba wai na tsautsayi ko wata jarrabawa ba. Wajibi a kiyaye. Legislators dole a yi dokoki, a yi oversight. Duk dokar da take ta hukunci akan wanda ya ta'addanci ko abin da ya kama da haka dukkanin in akwai manufa ba, wallahi ba zai gagara ba. In kowa zai tunan an magance shi. Amma hatsarin talakawan yake shafa, ba elites ba. Elites idan suka ga ƙasar ba daɗi, wani in ya sulale. To Abuja ma ina amincin yake yanzu? Ba sai wanda Allah ya kare ba. So waɗannan harkoki da suke faruwa akwai tashin hankali. Abin da za a yi na barazana, babu wanda a duniya ban gani ba bawa akan wannan abun. Akwai ran da ake ce mun in ban janye dokar yau ba, gobe da dama na irin wannan. Ai ba mu janye din ba. But da wurin muna gani za a yi kidnapping mutane, su ba za su zo su nemi taimakon yaya za a yi. Muka yi, mun ba su platform na su yi, amma ba mu da ikon tilasta musu don ba aikin mu ba ne, aikin tsaro ba namu ba ne. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Allah ya shirye su. In ba za su shiri ba, ko ina suke, Allah ya mana maganin su. Waɗanda aka yi garkuwa da su, Allah Ta'ala ya kuɓutar da su.
Amma ni abin da nake ɗauka, wannan ba shine mafita ba. Kuma waɗannan yara da aka sace a Neja, biri ya kama da mutum. A matsayinmu na masu hankali, masu tunani, masu basira, waɗanda Allah i ba mu ilimin mu hangi kusa mu hangi nesa. Mai girma Excellency Umar Bago ya rufe makarantu fa gaba ɗaya. Amma waɗannan mutane suka je suka buɗe makarantarsu.
Su masu makarantar kenan.
Su masu makarantar. Tunda ai kusan ina jin ta wannan ce, ya sunanta ne ma?
Catholic.
Catholic. Su kuma kowa san Roman Catholic mutane ne waɗanda suke goyon bayan addininsu. To shikenan, ka san dama a cikinsu akwai waɗanda 'yan ƙasa da suke son Najeriya ta shiga cikin masifa ko ta shiga cikin bala'i, waɗanda suka rubuta petition suka je suka kai wa shugaban Amerika cewa ana kashe Kiristoci. Bayan kuma duk mai hankali duniya ta sani kisan da ake wa Musulmi a wannan tashin hankalin ba a wa Kiristoci haka. Amma kaga saboda mu ba mu da gatan da za mu je mu kai abu a rubuce, ko kuma kanmu ne bai waye ba, shugabannin namu 'yan bokon tare da sauran sarakuna da sauransu, saboda su ka san an ce wai duk zakaran da ike ya riƙa sai ya ringa cara, in ya ringa cara har ma kai ƙoƙarin i kashe muryar ƙananan zakaru. To ina ganin su saboda wayewarsu da kuma dangantakarsu da su waɗannan Turawa suka je suka kai wannan. To don haka a tunanina ni a siyasa.
Anya ruwa baya tsami banza. Sun san an rufe, kuma gwamnati ce ta rufe, suka je suka buɗe. Kaga ma'ana suna so su nuna wa shugaban Amerika lalle abin da suke faɗi gaskiya ne. A zargina fa, abin da suke faɗi cewa ana kashe Kiristoci gaskiya ne, domin wannan abin nan ina ganin bisa ganganci suka yi shi.
To amma ya za a yi mutum ya irin wannan kantafi da rayuwar al'umma, idan kai la'akari da alƙaluman ma da ake fayyacewa, da an ce 200 da wani abu, yanzu ana lissafin ma ƙididdigar ta kai 300? Mutum zai yi wasa da irin rayukan mutane 300 da
To ai kuma to ai ba kan ba gwamnatin Neja ce ta faɗa ba, ita ƙungiyar CAN ita take ba da sanarwar cewa an sace 200 da wani abu, malamai guda 13 da sauransu. Ba fa gwamnati ce take faɗi ba, ƙungiyar CAN ce take faɗi.
To ba
Kuma ƙungiyar CAN ita ta ce a saurara, za ta faɗi irin abubuwan da ya faru da mutanen da aka sace. To amma ina ganin ita gwamnatin za ta yi amfani da registration form, waɗanda duk yaran da suke ciki suna nan a cikin rijista. A nan sai a gane cewa CAN ta yi arin gizo ko ba ta yi arin gizo ba. Amma ita ma CAN ba za ta fita ba, domin mai isa suka buɗe makarantar? Idan ba so suke yi Trump abin da aka ce masa Najeriya ta tabbata ba, suna so su sake tabbata, domin sun ga wutar ta kwanta, suke so su tada wutar. Wannan duk sharrin wasu daga cikinsu ne, tunda dama sun yarda su bayin Turawa ne, sun yarda su zama ejojin Turawa, su ƙi ƙasarsu, sun yarda su haddasa a ƙasarsu masifa, wasu daga cikinsu, domin biyan buƙatar iyayen gidansu Turawa. To ina tabbatar maka cewa lalle wannan abin akwai lauje cikin naɗi, kuma ya kamata a binkita shi. Kuma Bola Tinubu, idan ba jin tsoron su yake ba, ya kamata ya kafa kwamiti da shi da gwamnatin Neja. Maye dalilin da suka buɗe, tunda gwamna ya ba da izinin cewa kada kowa ya buɗe makaranta? Me isa suka buɗe idan babu haɗin bakin su? Muna zargin su akwai munafunci don su daɗaɗa wa iyayen gidansu Turawa dai, kuma don su sake tabbatar da cewa eh, ana kashe watan Kiristoci.
To amma ai wasu sukan ce wannan abun ma gabaki ɗaya alhakinsa akan Nuhu Ribadu ake ɗora shi, tunda yana ikirarin ana samar da tsaro, ana komai a ɓangaren tsaro. Wai kuma sai gashi ana tufka gaba na baya na warwara, misali kusa kusan nan abin da ya faru.
Watan kamar abin da kake cewa, mai girma NSA Nuhu Ribadu mutum ne da yake ayyuka. Kaga fa daga Faransa ya huce Amerika. Saboda su gwamnatin Amerika suka ce babu wanda za su yarda su zauna da shi idan ba NSA ba.
A wasu suka bayar da
Abin da suka ba da umarni kenan, suka ce domin NSA sun yarda ya san tsaro, sun yarda mutum ne mai kishin Najeriya, sun yarda ko mutum ne da ba zai musu ƙarya ba, zai gaya musu gaskiya. Daga Faransa ina can yana meeting ya za a kawo wasu makamai na zamani. Daga can kawai shikenan aka naɗa delegation suka tafi a ƙarƙashinsa. Don haka Nuhu Ribadu, ina so duk waɗanda suke tunanin cewa Nuhu Ribadu mutum ne ya sakaki, Nuhu Ribadu bai taɓa sakaki ga aikinsa ba tun kafin ya zama NSA. Tun lokacin yana EFCC, da lokacin da ita tafi Afghanistan akan harkar tsaro ije shekara 2, daga lokacin da ita tafi Majalisar Ɗinkin Duniya ya je yi aiki akan harkar tsaro. Don haka shi ya riga san harkar tsaro, da ita itashi, da ita girma, akan ta kuma yi ilimi. Kuma mutane su sani fa, lauya ne, barista mai zaman kansa, ya san duka dokokin duniya. Don haka da ije ya zauna da wannan ɗan majalisar, sannan kuma ya zauna da ministan tsaro gaba ɗaya na Amerika. Kaga kenan inda mutane suke tunanin Ribadu, to ya huce nan. Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya sa ina da kishin Najeriya, ina da kishin gwamnatin Bola Tinubu, ina da kishin tsaron Najeriya. Don haka idan ya ba da umarni, ai ba shine zai tafi wajen yaƙi ba. Kwamandoji zai ba umarni, sannan kuma kwamandoji su je su ba sojojinsu umarni. Kaga don haka shi a wajen wannan ya fita. Ya za a yi a leƙo waɗanda ike 'yan ta'adda ne riƙaƙƙu da sauransu? Kaga duk wannan a matsayinsa na intelligence duk yana haɗa wannan. Amma idan ya haɗa fa, report ɗin su zai ba jami'an tsaron.
Su dai jami'an tsaron.
Su dai jami'an tsaron su ne dai za a ba. To kaga alhamdulillah, Yanzu nan yanzu an ce yaran da aka sace guda 200 da wani abu, an ce an komo da 50. To mu dama ni ina tunanin set off ne. Wannan shine magana ta gaskiya. Sauran ma za su fito. Ai so ake a ɓata gwamnatin Najeriya, so ake a ɓata gwamnatin Bola Tinubu, a ce ba ta komai. Idan lokacin Buhari ko kuma lokacin PDP an sace 'yan matan Chibok, to shi ma yanzu gashi an saba. Yanzu saura muna jira mu ji 'yan matan Kebbi su ma sun fito. To kaga dan haka muna farin ciki. Mai girma Excellency Umar Bago, muna taya ka murna. Allah Ubangiji ya riƙa maka, Allah ya riko da hannayenka, domin mutum ne kai mai adalci, mutumin kirki ne da kake ƙaunar zaman lafiya, kake da kishin Neja. Waɗannan sauran da ba su fito ba, su ma Allah zai fito da su. Mu duk ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne. Kaga dai kusan duk galibin su Kiristoci ne, to amma ƴan uwanmu ne. Allah ya haɗa mu zama tare da su. Tunda ma'aiki ya Allah ya haɗa shi zama da Kiristoci da Yahuda, mu su waye mu ce ba za mu zauna da su ba? Muna son su, muna ƙaunar su, sai dai akwai mutanen banza a cikin su. Allah ya ƙara bayyanar da su.